يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 120 a karatunmu na Sunnatu Mukanatuha fi Tashri' Islami. Yau 22 ga watan 11 watan Zulqa'ada, bayan shekarar ja ta 46 bacin 1001. Yau 20 ga watan 5 watan Mai shekara 2025. Insha Allah za mu tashi shafi na 349, 349 daga ɓangaren hagu, daga sakin layi na biyu, sakin layi na biyu. Ina gani wancan a idan musu magana sai karatu an gani. Idan ba manta ba, wancan sati mun karanta maganar Imam Shafi'i rahmatullahi alai wajen bayani game da matsayin sunna da Alƙur'ani da kuma kashe-kashen wannan magunu da kuma inda aka samu saɓani da kuma inda aka samu ittihad. To akwai abin da Alƙur'ani ya bayar, ya yi bayani, sannan sunna ma ta bayani irinsa. Kuma akwai inda Ƙur'ani ya faɗe shi a dunkule, sunna ta yi bayani filla-filla, ta yi sharhi, ta waddaha, ta bayyana. Kuma sai kasance akwai abin da Alƙur'ani bai faɗa ba kwata-kwata. To a wannan aka samu saɓanin malamai wajen mafhuminsa da kuma matsayinsa. Amma a kashi na farko da na biyu babu saɓani. To a kashi na biyun nan an samu saɓanin malamai gida biyu. Akwai wanda suke da'awar istiqlaliyar sunna, cewa sunna mustaqilla ce, tana zaman kanta, yadda Qur'ani yake kitab ne musharri', littafi ne mai kafa shari'a, haka ma sunna ita ma musharri' ce, mai kafa shari'a ce. Sun kafa hujjoji da ayoyin Alqur'ani wanda suka tabbatar da wannan batutuwa nasu, kamar fa tabaraka wa ta'ala: wa ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Aka ce wa ati'u Allah, lalle ai biyayya ga Allah. Sai aka ce wa ati'u rasul, aka kawo suka ce wannan taqtadi al-mughayara, tana cewa lalle biyayya da za a yi Allah mai zaman kanta take, kuma haka akwai biyayya mai zaman kanta na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan wancan satin ni munakasha akan wannan kauli. Sai kauli na biyu wanda suke ganin sunna laysat mustaqilla, wato sunna ba zaman kanta take ba, sai dai tana cikin babin, tana ƙara sharhi akan abin da ake so a masa sharhi, tana ƙara bayani, tana ƙara haske. Akwai inda Qur'ani zai zo da abubuwa a dunkule, kan fa tabaraka wa ta'ala: ma farrafna fil kitabi min shay. Wato babu abin da yake Alqur'ani face sai an bayyana shi, an masa izina, an masa nuni, an masa ishara, doguwa ko gajera, sannan ko a sanya shi a cikin wasu abubuwa, ka'idoji wanda za mu karanta duk a karatunmu na yau insha Allah. To shine za mu ji hujjojin waɗanda suke ganin cewa sunna ba mustaqilliya bace. Malam ya ce: hujjatul munkirina lil istiqlal, hujjojin wanda suke ganin cewa sunna ba zaman kanta take ba, wato sunna tana bin Alqur'ani, Qur'ani ne farko sannan sunna, sunna tana taimaka Alqur'ani ne, wato ciko ne ga Alqur'ani, amma kuma Qur'ani shine asali. To hujjojinsu, malam yake cewa: amma al-akharun, amma na ce ganin cewa sunna ba mustaqilliya bace, faqad istadallu li ra'yihim, sun kafa hujja ga ra'ayinsu, bima abbara anhu Shatibi fi ma yali, na daga abin da Imam Shatibi ya bayyana, sahibul Muwafaqat, littafi ne mai kyau al-Muwafaqat, ya kamata a ce ɗaliban ilimi sun karanta shi a wajen malaman da suka karanta wajen malaman su, saboda ilimi ana gadarsa ake, koyon sa ake. Malami ya karanta a wajen malaminsa, kai ma je ka wajen malamin ka karanta a wajen malaminsa. To irin wannan za ku gadar da ilimi akan mutum kawai a rana tsaka ya ɗauko littafi ya kafa, shi ba taɓa koya masa ba, kawai dan ya ina ganin ya yi larabci. To wannan zai iya fassara ba daidai ba ko kuma ya fahimta ba daidai ba. Allah ka mana afuwa. Imam Shatibi yake cewa: as-sunnatu raji'atun fi ma'anaha, wato ita sunna tana koma zuwa ga ma'anarta, ila alkitabi, zuwa ga Alqur'ani. Wato sunna Tana koma zuwa ga ma'anar, wato ba da fassara game da Alqur'ani, shine alkitab. Sai malam ya sake waddahawa, yace fahiya tafsilu mujmali, sunna faifayewa ce na daga abin da aka dunkule shi, wa bayani mushkili, mu sunna bayani ce ga abin da yake akwai iskali. Me iskali? Abin da yake kasa fahimtar sa. Suka ce akwai mushkila, ko ba wacce ka gaya masa mushkila ba balarabe ba ya san mushkila ba, na balarabe ka san abin ba daidai bane. Wato abin da ya zama akwai iskali. Me iskali? Ya zama ka shiga cikin duhu, ka kasa ganewa, ya zama akwai kama da shubha. To sunna tana bayani game da abin da yake akwai iskali a ciki na Alqur'ani. Wa bastu mukhtasari, idan Qur'ani ya zo ya kawo abu a taƙaice, ya summarizing ɗinsa, to sai sunna ta zo ta bassata shi, ta spreading ɗinsa, ta baje shi, ta ƙara bayani. Yace wa zalika li'annaha bayanun lah, yace haka ya kasance saboda sunna ita ce bayani ga Alqur'ani. Wa huwa alladhi dalla alaihi qawluhu ta'ala, kuma wannan batu da muka ambata shine inda Allah tabaraka wa ta'ala ya mana bayani game da wannan abu filla filla, yace wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Wa anzalna ilayka dhikra, lallai mun sauko maka da azzikr, wato Alqur'ani, ya kai ya ma'aiki ya Rasulullah, litubayyana, lam litta'lil, dan me? Dan tubayyana, kai bayani lin-nas, ga mutane, ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu. Me aka saukar musu? Alqur'ani. Wa zai musu bayani? Annabi sallallahu. Da wani yare? Da yarensa. Menene yaren nasa? Ita ce sunna. Wannan aya kadai hujja ce akan ɗan ƙato da gora, ɗan Kala Kato da suke cewa Qur'ani sak. To da ba tanda za a yi karanta Alqur'ani sai kadai ka fahimce shi, dole sai da malami. To da ya kasance malamin Kala Kato, malam ƙato da gora zai zauna ya yi sharhin tafsiri, kuma sannan akwai ɗalibansa, akan me ɗalibansa za su zauna su ji tafsirin da yake bayarwa? Ai kamata ya kawai karanta musu Alƙur'ani ya shiru, ba sai ya fassara ba, kawai karanta shi. Sun gane ko ba su gane ba? In ba su sai su koyi larabci. In har ya kasance yana wajabta musu su ji fassararsa, su ɗauki karatunsa game da fassarar Alƙur'ani, to ya wajaba ya ba su su ji fassarar ma'aikin sallam game da Alƙur'ani. Wanda Alƙur'ani shine musulunci. Annabi sallam ya waddaha Alƙur'ani, ya faifaye shi, ya yi sharhinsa, ya ƙara bayani. To a ban mu muji na sallam ya faɗa game da Alƙur'ani. To wannan batun nasa game da Alƙur'ani da sharhin shine ne, shine sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ka duba Suratul Nahl aya ta 40. Mana yace fala tajidu fi sunnati amran illa wal Qur'anu qad dalla ala ma'ana. Yace baka taba ganin wani umarni a cikin sunna face sai Qur'ani ya nuni zuwa ga ma'anarsa. Imma dilalatan, wani nuni, ijmaliyatan, a dunkule, au tafsiliyatan, ko kuma filla filla. Wanda cikin hujjojin da suke cewa sunna ba mustaqilliya bace, ba independent bace, sai dai sunna ta dependent akan Alqur'ani ne. Qur'ani ne asali, ita sunna ce ta biyu. Wa aidan mala yace kuma fa kullu ma dalla ala anna alqur'ana huwa kullu shari'a. Yace kaga duk abin da ya nuni akan cewa lalle Qur'ani shine dukkan shari'a, wa yanbu'u laha, kuma shine mabubbuga ta shari'a, fa huwa dalilun ala zalik. Wannan ma dalili a bisa cewa lallai sunna ba zaman kanta take ba, Qur'ani shine asali. Saboda Qur'ani shine mabubbuga, shine asali na shari'a. Li'anna Allah ta'ala qala, saboda Allah yake cewa wa innaka la ala khuluqin azim. Allah yake wasafta wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya halayyarsa take. Yace wa innaka, lalle ka tabbatu akan hali mafi ɗaukaka, mafi girma. Wa innaka la ala khuluqin azim. Suratul Qalam aya ta 4. Wa fassarat Aisha radhiyallahu anha dhalik. Nana Aisha ta fassara wannan aya da me? Da fadinta bi anna khuluquhu alquran. Wa innaka la ala khuluqin azim, ka tabbata akan halaye mafiya girma. Tace halayensa sune Alqur'ani. In kana so ga halin sallam, kalli Alqur'ani. Kaga an jingino halayyarsa ta sunna sun zama mai Alqur'ani. Waqtasarat fi khalqihi aw fi khuluqihi ala dhalik, sai ta takaita bayani game da halayensa ta jingina ga Alqur'ani.
Fadalla ala anna qawlahu wa fi'lahu wa iqrarahu raji'un ila al-Qur'an. Wannan sai nuni cewa lallai qawluhu, faɗin sa sallam na daga abin da ya faɗa, wa fi'lahu, da ayyukansa, wa iqrarahu, abin da ya taqriri akai, bai taqriri akai a gaban sa bai hana ba. To raji'un ila al-Qur'an, wani na kuma zuwa ga al-Qur'ani, saboda halayensa al-Qur'ani ce, duk abin da yi al-Qur'ani. Wa li'anna al-khuluqa, kuma saboda halayya ko hali, mahsurun fi hadhihi al-ashya. In kana so ka san halin mutum, to ka kalli wannan abubuwa guda uku: maganganunsa, ayyukansa, abin da ake bai hana ba. Alga misali, yadda za ka ga yanzu muke Allah mubala, ba ma damuwa da abubuwa. Sai ga dattijo anguwa a kwararo ko a loko yana zaune, yana ganin yara suna fitina, ba zai magana. Kaga ya halatta musu. Sai ka ga yaro ya riƙe hannun yarinya, gidan kowanne daban-daban, ko sun jera, shi dan tsohon yana a zamaninsa ba haka ba, da ya taso yana yaro ba ai wannan jerin ba, amma ya gani ya yi shiru, ya halatta. Ko ana biki a gidan makwabta, an zo ana irin traditional day na ko night sai kiransa da suna, an sa har da kayan gargajiya. Batun bayan kayan ba na gargajiya ba, blouse ɗin da ake sa ta suwaye ta turawa ce. Ku je ku samu kayan gargajiya na bahaushe ku sa ku samu sa. To amma sai ga yana zaune, an yi a gabansa, bai hana ba. Kamar daga cikin halayyar mutum. Sannan ka zo batutuwansa, me yake faɗa? Shin yana nasiha ‘yan unguwa su gyaru, yara matasa su san abin da ya shafe su, abin da ya zama wajibi gare su sani? Yana gina al'umma da matasa akan addini, akan tarbiyya mai kyau, ko baya yi? Mataki na uku shine halayya da shi yayi, shi ne yake yi. To idan ka samu wannan abubuwa guda uku nuna mutum, ka samu halinsa. Bi ma'ana, in ka samu magana ɗaya, maganarsa kawai ka samu, ba ka samu halinsa. In ka samu aikinsa, ba ka samu maganarsa ba da abin da ake a gabansa bai hana ba, ka samu halayyarsa ba da ɗabi'unsa. Idan ba ka samu maganarsa ba, ba ka samu ayyukansa ba, sai kawai ka samu abin da ake a gabansa bai hana ba, ba ka samu halinsa ba. To ta yiwu ya yi magana, aka ce in baka yi hankali ba za a fille ma wuya, ko ka sake magana. To aka yi a gabansa, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ƙaramin imani gare shi, marra minkum munkaran, shine ba zai iya gyara ba, sai gyara da zuciyarsa. Bai kamata kai masa hukunci ba ka ce ka subhanallah, dattijo nan na gansa dattijan arziki, amma a makwabta ana kaza ana kaza, bai hana ba. Ba za ka ce halinsa ba ne. Mana ce wali anna Allah ja'ala al-Qur'ana tibyanan li kulli shay. Kuma saboda Allah ya sanya al-Qur'ani tibyanan, ai bayani mai bayyanawa ne ga komai. Yace li kulli shay, ga komai, duk wani abu. In ka fada, ka fada, kayi ninkaya, kayi ninkaya, ka fito babu komai a Qur'ani, to daidai ilimin ka. Ta wani in ya shiga cikin ninkaya ninkaya, sai fito da ilimin ya fahimci abu. Ma ce fa yalzam min zalika an takuna sunnatu hasilatun fihi fil jumla. In ku Qur'ani tibyanan li kulli shay, bayani ga komai, to yalzam min zalika, ya zama wajibi sunna ta kasance ta ƙunshi wannan abubuwan, ko da a cikin jumlace, a dunkule. Li'anna al-amra wan nahy awwal ma fil kitab. To kaga umarni da hanawa sune farko abin sai cikin alqur'ani. Wa mithlu qawluhu ta'ala, makamancin haka faɗin tabaraka wa ta'ala, ma farrafna fil kitabi min shay. Bi ma'ana ma farrafna ay ma aghfalna wa ma tarakna. Allah bai gafala ba game da bayanin wasu abubuwa a cikin alqur'ani. Sannan Allah bai bar wasu abubuwa ba wanda bai bayanin su a cikin alqur'ani, sai dai yayi ya saka sai ya bayani. Ya kaci fahimta ka da fahimta ka, ya kaci iliminka da ilimina. Suratul An'am aya ta 38. Wa qawluhu, da kuma faɗin sa, al-yawma akmaltu lakum dinakum. A wannan rana Allah ya cika mana addini, addinin musulunci. Ana bayanin cika addini yake a cikin alqur'ani. To sai Qur'ani ya zo da komai, tunda Allah ya cika shi, addini ne cikakke 100%, 100%, to a cike yake. Suratul Ma'ida aya ta 3. Wa huwa yuridu inzal alquran. Abin da ke nufi da wannan aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum, Ai inzalul Qur'an, na cika muku Alqur'ani, babu wahayi, wahayi ya kare. Fa sunnatu idan, kaga sunna idan ya kasance haka, fi mahsulil amri bayanun lima fihi. Kaga sunna a cikin ma'ana da kuma abin da kalmar ta kunsa, wato bayanun lima fihi, bayanin ce da abin da ke cikin Alqur'ani. Wa dhalika ma'ana kaunihi raji'atun ilayhi, shine abin da ake nufi ma'anar wato sunna tana komawa zuwa Qur'ani, raji'atun ilayhi, tana komawa zuwa ga Alqur'ani. Duk lokacin da ka je bayani na sunna na addini, to kuma Alqur'ani. Ay farudduhu ila Allah war rasul. Wa aidan fal istiqra'u tam dalla ala karatu na gabaki ɗaya. In ka karanto Alqur'ani, ka karanto musulunci gabaki ɗaya, ka karanto sunna, za ka tabbas za ga sunna tana kuma zuwa ga Alqur'ani wani tabbatar da hukunci na Ubangiji. Sannan masu kafa hujja har yanzu akan wannan batu, wa ajabu an hujjajil fariq al-awwal, ba su tsaya nan ba wajen kafa hujjar su cewa Qur'ani shine asali, shine shari'a, shine mataki na farko, shine number one, sannan sunna tana kuma zuwa gare shi. Sunna bata dogara ita kadai ba, sai ta dogara da Alqur'ani. Sai suka ce to ya kamata hujjojin waɗanda suke ganin sunna zaman kanta take, ita ma tana zuwa da shari'a wacce take daga wajen ma'aikatan sallam, shigo daga wajen Allah, tunda Annabi sallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, baya faɗin son zuciyarsa, sai dai a masa wahayi. Kaga shari'a ce mai zaman kanta. Za su ba da amsa akan irin wannan. Suka ce bima kulasatu, amsa da za mu ba jama'a ta farko gashi ne a take. Suka ce innana nadda'i, ya ce hakika mu muna ikrari, muna da'awar cewa anna sunnata mubayyinatu lil kitab, cewa sunna ita ce mubayyana, mai bayyanawa, mai waddahawa, mai ƙara haske, mai yi filla filla game da Alqur'ani. Kace wa ma zakartumuhu, amma kun ga abin da kuka ambata ku masu cewa sunna zaman kanta take, min al-ayati, na ga ayoyi, allati tujibu ta'at rasul, wanda suke wajabta lallai ayi wa manzo biyayya, ma'a ta'atillah, tare da biyayya ga Allah. Yuqsadu minha, abin da ake nufi da wannan ta'a, ta'atur rasuli fi bayanihi wa sharhi, wato ai biyayya ga manzo wajen bayaninsa da kuma sharhinsa, wajen bayaninsa ga Alqur'ani da kuma sharhinsa ga Alqur'ani, a nan za a yi masa biyayya. Yace fa man amila, kaga duk wanda ya aiki wifqa bayanin rasuli, wanda ya dace da bayanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, faqad ata Allah, hakika yayi biyayya ga Allah, fi ma arada bi kalamillah, na daga abin da Allah ya so ya bayani da maganarsa. Wa ata'a rasulahu, kuma yayi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine manzansa, fi muqtada bayani, a cikin tsarin magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma bayaninsa. Walau amila ala mukhalafati bayani, inda mutum zai yi aiki sabanin bayanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, asallaha, sai a ce ya saba Allah, asallaha ta'ala, ya saba Allah madaukakin sarki, fi amali, na daga wani aiki nasa da yi, ala mukhalafatil bayan, wanda ya saba wa bayanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idh amila khilafa ma arada bi kalami, to da ya aiki sabanin abin da ana sallam yake so da maganarsa. Wa asa rasulahu, ya saba wa manzon Allah, fi muqtadal bayan, a cikin tsagwaron maganar. Falam yazal min ifrad da'a daga cikin da'a guda biyu, da'a ce guda biyu, da'a za a samu nisantuwa ga wanda za a yi masa biyayya. Fa idan ku haka ne, fa laysa fil ayati, lalle ba ka taɓa samu cewa akwai abin da ke cikin sunna babu shi a Qur'ani. Suka ce ba ka taɓa samun dalilin samu. Wa ma zakaru samu ya ce ba ban yadda suka riya ba, an lahu fil Qur'an, sai wannan sallam yayi, ya ce da Zubair, idan ruwa ya kamar shi balansari amfani da shi. Yace wannan bayan sallam Kamar ba abu da wannan ya faru ba. Aksar da qawli ta'ala, ta hanyar kafa hujja da faɗin tabaraka wa ta'ala, tibyanan li kulli shay, tibyanan li kulli shay. Lallai Qur'ani bayani ga dukkan wani abu. Duk wani abu da ke cikin Alqur'ani, Qur'ani ya kasance yana bayani game da musulunci filla filla. Wa bi qawli, da faɗin sa, ma farratna fil kitabi min shay. Babu abin da Allah ya gafala ko bai Allah bai taba shi, bai taba magana sa ba a cikin Alqur'ani, sai da mu ne dai ba mu sani. Mana ce fa'ala ayi wajhin tamma zalik. To a koma wace fuska ce wannan batu ya tabbata, ma annana nara ahkaman kathira lam tarid fil Qur'an. Kaga cewa muna ganin hukunce hukunce masu dimbin yawa wanda babu su a cikin Alqur'ani. Mana ce huna yaktalifu al-ulama fi bayani zalika ala khamsati turuq. A bisa wannan batu da muke gani, da muka shiga cikin sa a yanzu, to malamai sun karkasu wajen bayani game da wannan batu da ake yi zuwa gida biyar ko hanyoyi guda biyar. Ta kaka za mu gane yadda Qur'ani ya ƙunshi sunna, kuma akwai sunna da take Qur'ani bai taɓa ta ba? To za mu gane wannan? To akwai hanyoyi guda biyar. Mana ce at-tariqatul ula, hanya ta farko, anna al-Qur'ana dalla ala wujubi al-amali bis sunnah. Lalle Qur'ani yayi nuni a bisa wajibcin aiki da sunna. Fa kullu amalin, duk wani aiki, bima ja'at bihi as-sunnatu amalan bil Qur'an. Duk wani aiki wanda sunna ta zo da shi, to lalle mu sani ba aikin da Alqur'ani. Idan mutum ya zo ya sallah da hukunce hukuncen sallah, ya ba da zakka da dokoki na ba da zakka wanda ba sa cikin Alqur'ani, ya je aikin haji da tafasil na aikin haji wanda a Qur'ani babu su, kaga wannan ya aiki da Alqur'ani, ya aiki da Alqur'ani. Saboda wannan ayin da makaranta, tibyanan li kulli shay, ma farraqna fil kitabi min shay. Malai cewa hadhihi tariqatu, kaga wannan hanya, kamata ba kamar da kake gani, tariqatun amma, hanya ce wacce take ta gabaki ɗaya, general path, general way da za mu iya fahimtar, ko general method na fahimtar Alqur'ani ta hanyar sunna. Wa mimman akhadha biha, daga cikin wanda suke riko da wannan hanya, Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud, babban sahabin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kasance shine min ahbar al'umma, daga cikin wa'anda Allah ba su ilimi na Alqur'ani, tafsiri, ga ilimin sunna, min as-sabiqin al-islam, wanda suka shiga musulunci da wurwuri. Sau ɗaya ya ji Suratul Rahman ya haddace ta, bawan Allah. Faqad ruya anna imra'atan, an ba da labari cewa wata mata min Bani Asad, daga cikin Bani Asad, atatu, ta zo masa, faqalat, ta riƙe cewa, ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, balagani anka, tace ya zo labari ya zo mu akanka, annaka la'anta alwashimat, kana tsinewa alwashimat. Su wane ne alwashimat? Su ne waɗanda suke ciccire gashin fuska. Wato alwashima daga alwashim. Alwashim ya hada hadda tattoo da ake yi, ya hada hadda bille, tunda bille ma tattoo ne wanda iyaye suke yi. Ya kace kawai in an je Allah musu hisabi. Me yasa kuke wane bille a fuskarsa? Dan kada ya bata, ko da an sace shi mu gane kabilan mu ne, mu dawo shi gida. To akwai wanda suke kuma kawai dan jin daɗi, wani kuma suna yi ne dan shiga har tafarkin devil, evil thing, wani abu mara kyau na shaidanu da aljanu da kafirci. Sai ka sun zana wani dodo a jikinsu, ba ga aljanin ne a jiki. In suka zana dabba, mutum yana behavior yadda soul ɗin wannan dabba take, haka shi ma yake. Haka idan mutum ya zana mage, yana behavior irin na mage. In kuka ya zana bera, to kai gaba, saboda irin bera zai zama. Ko ga mutum ya zana dragon a bayansa, irin yan Japan da China ɗin dragons, wai ga ƙarfi, ga ƙarfin rai. To haka suke. To akwai wanda ko suke ciccire gashi. Sai da cewa cire gashi a fuska wani babi ne mai zaman kansa. Akwai matar da Allah ya bata gashin baki, ya bata saje, ya bata gemu, tana jin kunyar shiga cikin jama'a, sai ki sa niqabi. To akwai inda kuma ta buɗe niqabin, sai a ganta, yaro ya ganta ce, la wanci kina da gemu. To gudun irin wannan Ya halatta, malamai suka ce ya halatta ta cire. Wani suka ce a bai halatta cire wanda haka Allah ya halatta ta. Jaraba ce Allah ya mata ga za ta ci. To amma idan suka ce idan tana ba da tsoro wa yara, tana firgita su, kuma tana disguise a kasa gane namiji na ko mace, wani cutu ta wannan hanyar, to malamai suka ce ya halatta ta aski. To amma kawai cire gashin gira babu dalili, har kullum da ake ta yanzu kaga amarya sai an cire mata gashin gira, amma ta siririya ta zama kamar ƴar tsana. Ƴar tsana da ba taɓa alheri ba. Yasa yara ne suke wasa da ƴar tsana, in sun girma su watsar, saboda ba kun alheri ba ne. To yanzu haka ake mai da ƴaƴanmu su koma ƴar tsana da wannan fuskar da wannan sirantakar. Na ga wasu yara malam ga babu su jibgegiya katuwa, sun yi slimming yadda ka san irin raken nan. Mun san akwai rake kan toma, to ɗaya raken ɗan ƙaramin ya sunansa me? Ban ji ba. Takarda yadda ka san wani kara haka suke mana, fiƙau fiƙau, tsiyau tsiyau suna yawo. Kuma babu bata damu ba. Allah shirye ta, Allah shirye su. Sun shafa wani abu, sun yalo, sun rame, wai shine fashion. Wannan duk baya ciki, ba cikin tarbiyya. Allah gyara mana su. Sannan wal mustawshimat, shi ma alwashimat ma sai da kuma wanda ake sawa suke yi. Ya zama profession ɗinsa shine ya koyi irin inda ake wannan. Wannan ya taɓa yin abin da na gani yanzu, abin takaici, amare a jikinsu ma ake ɗinka kayan, sai ta yi tsirara, wal iyazu billah. Wani shashasha wata bucan ke zai sa mata tufafin ya ɗinke a jikinta, kuma ba wani da sorogo, wani katon gaula, sai mijin huhulahu baya kishe matarsa, yadda ka san ɗan akuya haka yake. Ya bar matarsa an je an sa mata wannan. Wanda ya fi yake da muni shi ma har ila yau, pre-wedding pictures da ake yi kafin a ɗaura aure. Sannan sai wannan katon ya zo ya taɓa kafaɗarta ta yi haka, ko ya juya fuskarta ta yi haka. Mijin bai na gani, kawai hankalinsa a ɗauki wannan hoton. Ba kishi, ba san daraja aure, ba sanin hakkin wannan matar. Kai kanka ba baka dan sai ka ba da sadaki. Da matan da iyayen suka halatta za a yi pre-wedding pictures kafin a ɗaura auren ma an halatta, to haka shi ma an halatta masa mai ɗaukar hoto ya tattaɓa inda zai taɓa. Rashin tarbiyya kan rashin tarbiyya. Imagine a ce wannan su za su haifi suwaye, wani generation, generation ɗin da'awa masu yaɗa addinin Allah, inda sabai suka kai musulunci ƙasar China, ƙasar har Atlantic Ocean, Morocco. Su wayannan su ne za su kwana ƙiyamun laili, su ne za su yi ni suna azumi, suna hadda Qur'ani, suna tilawa, suna zikiri, suna salatin annabi. Wayannan jama'ar, wannan yaya sai da Allah ya yi. Kisa yanzu ake ta saukar Qur'ani ya zama fashion, fashion ne kawai yayi. Na sauke, na haddace, ga janjami an sa, ga Qur'ani a hannu an ɗauka, shikenan. Sai ka je mai ɗan san addini ya haukace a kanta, sai ya aure ta, ya ga ba abin da zan yi. Kawai ta yi zuƙo fitnatakum hadha allazi kuntum bihi tastajilun. Dan aka ce zuƙo fitina ce. Allah kiyaye, Allah shi dai su, Allah gyara mana. To take cewa an ce ka la'anci waɗanda suke cire gashi da wanda suke sawa a cire musu. Wal mutanammisat, da kuma waɗanda suke at-tanammus. At-tanammus shine wanda wato suke ba da umarni ake ciccire musu gashi wanda yake na jiki har ila yau. Duk irin wannan wato at-tanammus din, cire gashi shi ma matsala ce, da kuma washimat wanda suke zane a cikin jiki, duk tafiyarsa ɗaya. Sannan wal mutafallijat, masu gyara haƙorinsu, sai samu shida, sai an shida dole a buɗa ƙarfi da yaji. To wannan ma musiba ce. Wannan baiwa Allah ta ce na ji an ce ka tsinewa alwashimat. Washima ita ce mai sa tatu, masu zane a fuska, masu bulle. Sannan wal mustawshimat, wa'inda su ne su kuma suke ciccire gashin fuska. Sannan wal mutanammisat, su ne wa'inda suke bubbuɗe gashin, wato haƙorinsu, wai su ƙara kyau. To Allah tuba, in ba ma tsautsayi ba, wanda ka gan shi haƙorinsa a buɗe, ai ban faya ne, akwai ban tsoro.
Amma da ke fitina ce. Wal mutafallijat su ne wanda haƙorin su yake bubbuɗa shi ƙarfi da yaji, sai sun sami irin wannan. Lil husni, dan kyawu, al mughayyirati khalqillah, masu canza halitta Allah. Haka wannan abin da ta faɗa din take tuhumar shi abubuwa guda huɗu: yin zane, canza gira, sannan cire gashi, sannan farraja haƙori, duk suna idan sun halitta Allah. Fa qala, sai ke cewa mali la al'an man la'anahu rasulullah. Kace me zai hana ni na tsine wa'inda an sallam ya tsine musu? Ko fi kitabillah, za ci wannan tsinewa tana cikin alqur'ani, an tsine musu a cikin alqur'ani, me zai hana? Sai ke cewa fa qalat al mar'a, sai matar tace laqad qara'tu bayna lawhay al mushaf fama wajadtuhu. Tace ana karanta abin da yake cikin alqur'ani tun daga wannan bango zuwa wannan bango, ban ga inda Allah ya tsinewa matan da suke cire gashi ba, da wanda suke zane a jikinsu, da wanda suke bubbuɗe, wato ba da tazara a cikin haƙoransu. Ni ban ga wannan a cikin alƙur'ani ba. Haka da shirin ta zo, ta yi bincike, ta yi homework ɗin da ta zo. Faƙala, sai ke cewa da in kunti qara'atihi la wajadtihi, ai ko da ake kin karanta alƙur'ani nan ga baki ɗaya da ake so karanta, da kin ga wannan a ciki. Ya kwantar mata da hankali, ya rage mata komawa gida ta sake karantawa. Yace qala Allahu azza wa jalla, Allah ke cewa wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo ya zo muku da shi ku riƙe shi, wa ma nahakum anhu, duk abin da ya hana ku da shi ku hannu. Sallam ya hana mata su dinga wato yin zane a fuska, ko cicire gashin fuska, ko warware, ko ba da umarni da ce ni a cire min gashin fuska. Allah ya tsine wa mai yi da wacce akewa, wacce ake yadda a yi mata, Allah ya tsine mata. Mai yi ma Allah ya tsine mata. Da masu sa itace ko na ƙarfe a dan buɗa haƙori, duk Allah ya tsine musu. Ba faɗi wannan a larisanin suna sallallahu alaihi ne faɗa. Ya ce wa min zalika, irin wannan batu wanda za mu gane, anna Abdurrahman ibn Yazid, ce Abdurrahman dan Yazid ra'a muhriman alaihi thiyabu, sai ga mutum ya harama na aikin haji ko umra, amma alaihi thiyabu, tare da shi a kansa akwai tufafinsa. Tunda mutumin da ya ihrami me ya kamata ya sa? Rida'un wa izar, mayafi ya lallabe jikinsa da kuma zani ya daure kwarjalle a ƙasansa, a ƙugunsa. A'a, sai gan shi kuma da tufafi a cikinsa, tufafin nan ɗinkake. Ya ce fanahawu, sai hana shi. Faƙala, sai mutumin ne ya ce tini bi aya, ka ji ma shi da hujjarsa, ka zo min da wata aya min kitabillah, cikin littafin Allah, tanzi'u thiyabi, wannan aya nan ta sa zan cire tufafina. Fa qara alai, sai kanta masa wannan aya, wa ma atakum rasulu fakhudhu, abin da asalin ya zo muku da shi lalle ku riƙe shi. Asalin ya zo mana da mutumin da zai yake umra ko zai aikin haji ya ihrami, ga tufafin da ya sa, bai halatta ya sa tufafinsa ba sai in ba shi da shi. Sura minti 2. Wa ru'ya anna Tawusan, sannan aka rawaito cewa Tawus sarkin tabi'awa kana yusalli raka'atayn ba'da al-asr, ya kasance yana sallah raka'a biyu bacin al-asr. Fa qala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce masa utrukuma, ka daina sallar, wato ka daina sallah raka'a biyun nan bayan al-asr. Fa qala, sai ce innama nuhiya anhuma an yuttakhadha sunnatan. Yace ai da mun sallam ya hana kada ai sallah raka'a biyu ne bayan la'asar dan kada a riƙe su sunna. Wato shi Tawus ba kullum yake ba, amma yayi ya gance Ibn Abbas ya ce ga daina, an sallam ya hana. Yace an sallam ya hana idan kada a riƙe su zama sunna. Fa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce masa qad naha Rasul sallam an salati ba'da salati al-asr, sallam ya hana yin sallah bayan sallar al-asr. Fala adri, ya ce ban sani ba, atu'azzabu alaihima aw tu'jar. Yace wallahi ban sani ba, kai da kake yanzu shin Allah zai maka azaba akan wani sallar da kake bata sallam ya hana, ko kuma lada za a baka bata sallam ya hana? Kaga zalimi za wato azaba za a yi maka, sallam ya hana, ba ka samu lada ba. Li anna Allah ta'ala qala, Allah ke cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'mina, lalle bai kamaci mu'mini namiji ba, bai kamaci mu'mina mace ba, idza qada Allah wa rasuluhu amran, idan Allah da manzon suka gabatar da hukunci, suka ba da dikiri, suka ba da doka, Suka yi hukunci wani al'amari, an yakun lahum al-khiyaratu min amri. Ya zance mutum yana da khiyara, yana da choice, yana da zabi a cikin zuciyarsa. Wannan bai kamata mumini a gan shi da irin wannan sifa ba. Wallahu a'lam. Ina ganin za mu tsaya nan. Sati mai zuwa za mu ɗauki at-tariqatu thaniya, tariqa ta biyu, wanda za mu gani lalle Qur'ani ya ƙunshi sunna. Akwai abin da za mu gani wato babu shi a Qur'ani a fili, amma kuma na Qur'ani da mazmuninsa da ka'idojinsa da formularsa sun tabbatar da wannan hukunci ko da ban gan shi a fili ba. To tariqa ta biyu tana da tsawo, ma ɗauke ta sati mai zuwa insha Allah, da ta uku. Allah ka ba mu sa'a. Za mu tsaya inda akwai tambaya sai a yi. Alaikum salam. Na'am. To dan waya tambaya game da alqur'aniyun. Ya dace ma a ba su alqur'aniyun, yan kato da gora, yan kala kato ya kamata a ce musu, ba su da alqur'ani. Shin wayannan mutanen suna da alaka da khawarij, khawarijawa, ko ba su da alaka da su? To ni gaskiya dan ilimi na ƙurarre ne a bisa wannan matsalar, amma abin da na fahimta ba za a ce musu khawarijawa ba ne, sai dai suna da wata siffa ta khawarijawa. Saboda shi khawarij daga cikin tsarinsa yana ƙaraita sahabbai, yana kafarta su, yana halatta cin dukiyar musulmi ko ganimar dukiyarsa da aka samu, kamar yadda 'yan Boko Haram su 'yan Boko Haram sun wasu ce suna riko da sunna su kuma, amma su wannan 'yan Kala Kato ƙato da gora ba su yadda da sunna ba kwata-kwata, kawai Qur'ani ne ɗungurungum a kansu. Sannan shi mafi yawa kawarin yana da tsauri da tsanani. Daman su wannan 'yan Kala Kato su masu wa'azin kan turmi sunan sallah ma sai su rage maka ita yadda kuma biyu, saboda wa'azin babu ilimi, sai kawai Qur'ani zai ja aya ya fassara da yake. To siffar khawarij an sallam ya ba mu labari mutane masu tsananin addini, ga azumi, ga kiyamul laili, za a gansu goshinsa akwai alama, za ga irinsa yayi ja saboda jiya sun kwana suna sallah suna karatu. Za a gansu da asuwaki, sun ɗage wando, addini a fili. To amma sai gan suna kanta alqur'ani la tajawazu taraqiyahum, baya wuce haƙwarin wata ruwa hanajirahum, makoshin su inda suke numfashi kawai saboda rerawa suka iya. Misali yamruquna min ad-din kama yamruqu samir ramiya, suna fita daga cikin mutunci kamar yadda in ka samu kifiya ka harba akan lemo ko tufaha ta shiga ta fita. Sun shiga musulunci sun fita waje, ba sa cikin musulunci. Haka wani su yaquluna min khairi qawlil bariya, zaka sun yakatan alqur'ani, suna kullun qur'ani a hannu, kullun qur'ani, hatta kai ma ba su da magana kowa sai qur'ani. La hukuma illa lillah. To amma su yan kala kato za ga akwai jahilci. Ai da ba dan yanzu ma ana funding ɗinsu ba, ana ba su kuɗi, da ba su fito su haka. A kasuwanni suke zuwa na ƙauye suke fitinan su, da ne suka samu damar shiga social media suna sa babbar riga, da ba babbar rigan ma. To saboda haka ina gani wani abu suka ɗauka na khawarij. Nan North Africa akwai irin su, kisa su ma Laraba ne suke ba su, shine abin takaici. Kuma akwai Laraban Libya, musamman Libya akwai yan Qur'ani suna da kuɗi su ɓata mana ƙasa. Kuma su mun Larabawan Libya Turawan Faransa suke amfani da su su ɓata Nigeria. Daga gan ake yan Najeriya target ce mai kyau wanda za a yi ɓanna a lalata abubuwa ci. To a turo su zo su ba da kuɗi da su musu littattafai su taimaka masa da rubuce-rubucen da aka yi wajen baza aƙidar da rubuta aƙidar sunna.
A yankace da suke faɗa ya fi ƙarfin a ce har maganar wannan Abdul Jabbar ya fi ƙarfin a ce shi ke wannan binciken. Littafi ya samu, littattafai samu yake karantawa, sai ce maka hadisi ne mai lamba kaza. Ka hada ce Sahih Bukhari ne? A nan ka taɓa karanta Sahih Bukhari wajen malamin ka? Ban taɓa karanta ba. Kawai littafi ne an ba da fashi ga lamba kaza, sai a faɗi shubhar, sai fassara da Hausa, kuma sai ƙawata ya gyara, sai bugu, sai a ɗauka shi ne yi ya gabatar yake irin wannan abubuwa. To gaskiya a gajeren ilimi na ba zan ci musu kawar jawo ne. Ko kuma idan muka haɗa su da babansu Mai Tatsi ne, tunda shi ya yi fitinar da ba su yi ba, shin su ma idan suka kai wani matsayi za su iya wannan? To haka sun kai suna kama da Mai Tatsi ne, suna kashe mutane. Gama shi Mai Tatsi ne cewa yana da Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali da Khalid bin Walid, su ne sarakunan yaƙin su, duk yana da su. Sannan duk abin da ya halatta yana halattawa. In mace ta zo sai halatta ta. A sallan matansa tara, shi ma da samun wannan matan. Kuma sai fasara a Qur'ani cewa fanki ma qaba lakum min nisa'i masna wa thulatha wa ruba, sai su ce huɗu huɗu, kaga huɗu ta huɗu, an ce mata kun kusan 30. Wani ƴaƴan matan ƴan unguwa da suke zuwa kawo matsala. Sannan sun yarda cewa su zubar da jini akan biyan buƙatarsa, ya samu biyan buƙata, ya zubar da jini na san biyan buƙata, ya kashe mutum na san biyan buƙata. Sannan kuma shi kamar ya gina wato kingdom ɗinsa ne, kamar masarauta ya gina, mulkin sa ya gina shi Mai Tatsi. Wanda suke a nan ɗan awaki sun san lokacin da aka yi 79, 80, 81, sun san inda aka wannan abu. Bisa yanzu ma hanyar inda aka wadin kwalta ce, gidan nasa inda ya kwakwace gidajen makwabtansa, ya faɗaɗa ya ƙwace, suka kore su, ya zama hanya titi ne. To saboda in suka bayyana wani tafarkin, tabbata sai ɗaukar ra'ayin khawarij. Komai ganima ne na musulmi, ganima ne, haka ra'ayin nake fitowa. Ko su ne ibadiyya. Ibadiyyan nan akwai su a ƙasashen Laraba, akwai su a Oman, suna nan, akwai su a Oman. Za ku suna ɗan zafi zafi, amma suna tsoron kada a gane su. Akwai su a North Africa. To amma dai wayannan ɗan ƙato da goron, ɗan ƙala ƙaton, ba su kai wannan matsayin ba. To ban sani su ma taƙiya suke, suna ɓoye ra'ayinsu sai da suka samu gwamnati su kashe jama'a. Sai wannan hukunci na kawarijawa, wallahu a'lam. Wallahu na'am. Duk wanda aka masa tsagar fuska yana yaro ba da laifi, ba da laifi, saboda bai sani ba aka yi masa. Su ma iyayen da suka yi ban san wannan hadisin ba, ba su da laifi. Amma Allah ya tsine wa'inda suke tsage fuskar su. Allah ya tsine mu. Sawa'un ta hanyar tsafi, sawa'un ta hanyar kyawu, mutum ya kyau, sawa'un ta hanyar lalura. Saboda su suna cewa ai lalura ce, saboda da ana sace mutane, to yanzu ba a sace mutane in ban da kidnapping da ake yi. Da mutum yana gona sai a sace shi, mutum ya taho daga ƙauye zuwa ƙauye kan je an sace shi, sai su masa alama. To duk da aka je wani gari a gan shi mai tsago kaza, an san mu ne, sai su fito shi su da shi. To amfanin sai hala lalura ce wannan. To amma lalura bata halatta a zubar da jinin mutum ba ko a ɓata halittar Ubangiji, taghyiru khalqillahi ne. Da wani mutum zai canza halittar Allah bai halatta ba. Shi yasa har gashi, mutum ya tara gashi ya aske nan nan da yawa, ya ban nan, canza halittar Allah ne, bai halatta ba. Ko mutane suna yi, har baki ya koma fari, canza halittar Allah ne. Ko fari ya koma baki, canza halittar Allah ne. Ya kace abin da ban sani ba shine idan ƙato ne islimin, to shin canza halitta Allah ne? Wannan ba canza halitta Allah ba ne, tunda ba wanda ake fasa da wannan gangan shi burjigege ƙato. To idan ya slimin saboda lafiya, wannan ba wani abu. Kamar da aka ce mace ita ma in ta cire gashin gemun ta da gashin baki saboda fitinar take ciki, babu laifi. Amma haka kawai bai halatta ki dinga ciccire gashin fuskar ki ba, bai halatta ba. Wallahu a'lam. Wa alaikum salam. Masu me? No. Shi lalle na asali ba canza halitta Allah ba ne.
Me lalle na asali? Wanda yake ja ne. Mutum ya sa lalle na kakanninmu da ake ja ne, wannan ba canza halitta Allah. Wannan har maza ma suna yi. Suka ce dan kafan mutum tana yawan kaushi ya yi lalle. Za ka Laraba suna yi, yan Pakistan suna yi, India ma suna yi, yan ƙasar Bukhara suna yi. Sannan ana gemu lalle, ana gashin kai lalle, wannan ba shi ba ne. Sannan a dama ana yin sawad, ana lalle da baki, ana yin sa da baki. To sannan wanda yake da illa shine mai fulawa da ake yi. Shi wannan fulawar jan hankali yake, ba za a ce masa canza halitta Allah ba, sai dai yana jawo hankali, hankalin namiji ko hankalin mace a shirariya ta yi sha'awar abu, ko namiji ya sha'awar abu. To haka wannan an shiga hanyar lalata da kuma zina, Allah ya shi. Wannan hukuncinsa daban yake. To amma irin cosmetics ɗin da ake shafa a fuska, su maskara, su wace ce da wace ce, menene da eyelashes, a ƙara tsawon gashi, gira da ido, kaga ido ya zama ƙato, ko a canza kalar idon, ja ce ta kuma baƙa ƙirin, ko idon mutum akwai wajen farin akwai yelo yelo, a sa wani abu a ciki don mutum ya canza kama. Wannan canza halitta Allah ce. Ko mutum baya da karan hanci, a sa hancin ya haka, ko kuma hancin ya yi tsawo da yawa, a sa ya haka, canza halitta Allah ce wannan. Har wani masu malamai suka ce har huda kunne in ya wuce ka'ida, wanda suke huda kunne ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar sali, canza halitta Allah ce. Kamar namiji ƙato da shi a huda masa kunne, ba tsarin ka ba ne, canza halitta Allah ne. To duk abin da mutum zai yi canza halittarsa daga namiji ya koma kama da wanda ba namiji ba, canza halitta Allah. Har wasu malamai suka ce mutanen da ba sa kitso suka yi kitso sun canza halitta Allah. Wato kabila ku ba ta yi, al'ada ku ba ta yi, bai hanta ka kitso ba. In kai kitson kai wace a gida, kar ka fito waje, amma kar ka fito da canza halitta Allah. To har wasu malamai suna gani mutum ya ci abinci ma ya zama jibgege ƙato kuma canza halitta Allah, saboda Allah ya ce siriri, ya samu kuɗi ya zama ƙato. Suna ganin fitina ce mutum ya bari jikinsa ya zama very fat, fatty stomach, belly, big bellies, hatin cikin. Suna ganin ma canza halitta Allah. To irin wannan mutum kada ya fada ciki. ‘Ya'yanmu da ƙannenmu, musamman mata, miji zai zo, kun yi ko ba ku ba. Kuma yadda in kika zauna a bisa ɗabi'arki ta mace, mijin kirki ya fi zuwa. In kika ce sai kin zama ‘'yan aljana ko aljanu, a shaidanin miji ya fi zuwa, ko aljanin ma su zo same ki. Sannan ba ta da za a ki samu kin da baki samu ba. Wannan zane ba zai ƙara miki kyau ba. Tun kan ma wannan adon ya zo aka yi na Jauro, wani Bafulatani ya je neman aure, ashe wacce ya gani ba ita ya gani ba, ba ta aka aura masa ba. In zai zo sai ta sa gashin bature, ta sa komai ta kakkara, ta yi ciko cip cip cip, a yi ciko. Ran da suka tare sai ga ta buɗe, ta cire kaza, ta cire kaza, ta cire kaza. Ce a shi wallahi bai yadda ba, an masa wayo. Shi ɗayan nan mai gashin nan har baya ita yake so. Ta ce wallahi ni ce. Ce wallahi kada kike ba ke bace. Auren fasa shi aka. Ba ga wannan ya zama tadlis, ya zama tazwir. Man ghasha fa laysa minna. Duk wanda ya alghus baya cikin mu. Ba kyau mutum ya alghus da ɗabi'arsa, kuma ya haɗa wannan har da kwalaye, certificate, mutum ya je a rubuta masa jarabawa, shi bai ba. Duk wani tazwir ne, alghus ne. Mutum yana da'awa, yana kirari, iddi'ai abin da ba nasa ba ne, ba shi ba ne. Duk wannan fitina ce, kuma ta shiga cikin halitta Allah, canza halitta Allah in a jikin mutum ne, mutum kada yi. To wasu akwai da suke cewa shi ma har muscles, mutum body building, ka gan shi ya zama kamar gugun biri, yana kike ta riga. Suka ce ai ba haka Allah ya shika ba. Wani mutum da in ma zai body building ya shi normal, ordinary da aka sani, wanda dai ga ka da very fit, energetic, masha Allah, da energy kamar nan doki. Amma kan kamar gungun biri, kamar mummurɗe, ga wani wuya, ga wani tozo a nan ya fito kamar jijiya ko kunduwa. Mutum ya canza halitta Allah. Wanda bai san ka ba ce kai ne kuwa, kai ba kai ba ne. To duk abin da mutum zai haka harrama, kada mutum ya dinga slimming, ya slimming, ya zo ya canza halittar da Allah ya masa, shi ma taghayyiru khalqillahi. Kuma niyyarsa ya je ga Allah niyyarsa, Allah fa sanin niyyarsa, innamal a'malu binniyat. Amma mutum kada ya canza halittarsa. Wallahu a'lam. Na'am. Eh, shine na faɗa, wanda suka ce al'ada ce saboda uzurin kada mutum a sake shi.
Yanzu an daina sace mutane. Za su faɗa Allah me yasa suka yi. Shi wanda aka yi masa yana yaro ba shi da laifi, amma wanda ya yi masa shi ke da laifi, shi ne Allah zai hukunta shi ya sa ka canza halittarsa. Aka zo masa da jini haka kawai. A sallah muke cewa lallai ba a zubar da jini sai da abubuwa guda uku. Mutum ya bar addininsa, ya bar addinin musulunci, za a kashe shi. Annafsu bin nafsi, da mutumin da ya kashe kai, za a kashe shi. Ko kuma a sayi zani, mutumin da yake da aure ya yi zina, za a kashe shi. Amma in ban da wannan ba za a zubar da jini ba. Ba kyau zubar da jini. Sai a bisa kuskure, mutum bai sani bai yanki wani, wannan bai sani, amma an sani a zubar masa jini babu kyau. Allah ya hana. Allah musu afuwa, Allah mana afuwa. Sai aqulu qawli hadha.